Majalisi ne akan yarinya da aka haifa wacce ake ce mata Aisa, wato Aisha kenan. Aisha sunanta suna ne mai martaba, suna ne mai daraja, matar manzan Allah. Duk wani sa suna Aisha yana kwaɗayi ne akan Allah ya bashi albarkar mai suna. Shi sa duk suna da za ka sa ake so ka ɗau matayen annabi ko ‘'ya'yayen annabi ko sunayen annabi, ko ka ɗauki matayen wasu annabawan ko iyayen annabawa ko ‘'ya'yan annabawa ka sa. Don me? Don ba wanda yake da albarka irin tasu. Duk wani wanda za ka sa sunansa bayan wa'annan yake bi. To Aisha a gurguje ita ce matar manzon Allah ta uku a Makka, ‘yar birnin Makka ce, ‘yar Abubakar Siddiqu ce. Annabi ya auri sai da Khadija, bayan ce Fati ya auri Saudat. Saudat ya tare da ita a Makka, sannan ya auri a sai da Aisha. Aisha wata rana Annabi Muhammadu yana gida a zaune, sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam ya zo da wata takarda ta alharini. Kuma tsaya ka ji wani mamaki daga Allah. Sadda aka yi wannan, Aisha ba ta duniya, ba haife ta ba. Izuwar takarda ta alharini ce da manzo Allah, ka san wannan? Annabi ya karɓa ya duba, iga mace yarinya ƙarama. Sai ce to Jibrilu, na ga dai ga yarinya suran mace ce karama. Ice matarka ce, yan nan garin ce, a nan za a haife ta kuma za ka aure ta. Wata marra kuma da masa ran da aka haifa Aisha ma tana jin ya idawo annabi. Har Aisha ta shekara 6, aka ce shekara 7 a rayuwarta. Abubakar Siddiqu abokin manzon Allah ne tun kan Allah ya aiko annabi. Kullum zai zo gidan annabi, kullum annabi zai zo gidansa. Annabi ya da Abubakar Siddiqu ne saboda mutum ne mai gaskiya, ga amana, ana caca a Maka baya caca, yan shan giya ne baya shan giya, ga zinace zinace baya zinace zinace, ga bautar gumaka baya bautar gumaka, ga fashi da ake baya yin fashi, ya shagalta da kasuwancinsa. Shi sa annabi abota da kowa a birnin Makka ba sai Abubakar Siddiqu. Yana ɗan shekara 40, Abubakar Siddiqu yana ɗan shekara 37. Kaga ya girma manzo Allah ya girma da shekara 3. To da aka haifa Aisha har ta kai shekara 7, kullum Abubakar Siddiqu tunaninsa yaya zai tsallako ya haɗa jininsa da jinin manzan Allah, ko dai ya auri 'yar annabi. Ya ɗarsa Ruqayya bai samu ba, ya ɗarka Umma bai samu ba, ya ɗarka a ransa duk wa'annan har Fatimatu Zahra'u. Ya shiga yana zaune a gida kawai sai tunaninsa ibashi baya wani abu mana. Aisha ta ce namice yaki, tana yi shekara 7, ɗauko tasa, ta ɗauko tasa, ɗauko murfi, ta ɗauko murfi, shiga ɗaki ki kwance dabino ki ƙirgo marasa tsutsa ɓula-ɓula ƙwaya 7. Ta ƙirgo ta kawo ta rufe ta kawo masa, baba ga su ba tsutsaye nuna nuna e, je ki ce da manzan Allah wa'annan dabinon sun nuna ko ba su nuna ba. Ta ce a baba sun nuna ma, ai sai ci ce a kai madde. Ta zo ta sa manzan Allah a gida. Annabi ce wace ce? Ta ce Aisha ce. Wace? Yar Abubakar. To shigo. Sai ta shigo. Baba ne ya ce in kama wannan ka duba ka gani wai sun nuna ko ba su nuna ba. Annabi ya zuba su a hannu dabino guda 7. Ikan la Aisha ya juya dabino ya ce to Aisha ke ce masu sun nuna, inda ma suke haka ake buƙatar nunansu. Ta ce to ka cinye mai. Ce a'a ba a ce a ci ba, sai aka ce ki kawo ki kai ma ki ce dabinon ya yanda ake son sa haka yi. Ta kawo Abubakar Siddiqu, na ce ma ya ci ce a'a. Ya ce eh Aisha zuciyata tana son Annabi Muhammad. Ta ce wallahi baba ni ma tun da na je na kai madabiyan na to hanya nake da ɗarsawa ina ma wannan zai aure ni. Annabi shekara 50 a lokacin, shekarar ta 7. Yaya ɗan shekara 50 da ɗan shekara 7, ka san ratar ba ƙarama ba ce.
Abubakar Siddiqu ce to ko in baki? Ta ce yawwa baba ka auren mu ne. Ce to na baki. Ta ce to na karɓa. Dare sai ga Aisha ta kasa bacci tana zaune. Sai ce ke me yasa baki bacci ba? Ta ce baba kar a je a gaya mai ice bai da ya aure ni ba, ni kuma yanzu ka sa mun shi a cikin zuciyata kaji. Ba kai ba yanzu kana son yarinya ka zo ka kasa bacci tana can tana mun sharinta. To haka ake yi. Kaga ita tuni abun ya zauna mata. Abubakar Siddiqu ya tashi ya shirya ito gidan manzon Allah. Yana shigowa sai ga Jibrilu alaihi salatu wassalam. Yazo ce da manzon Allah, ya Rasulullah wace ce wannan? Ice Jibrilu, ai wannan da kake ta kawo ai Aisha ce. Ya Abubakar ce Allah ce zaka aure ta, yanzu ma an toyo ma bishara aurenta. Allah ce daga gunsa ne auren, ba gun Abubakar ba gun Aisha ba. Shi sa to kaga tsari ne na Allah. Wannan ta sa Jibril ina gama fita sai ga Abubakar Siddiqu. Sai ce Abubakar yanzu Jibril ya zo, ka zo da bishara ne? Ce na zo da bishara ta Aisha. Ce to yanzu Allahu ya ce ba kai ka ban ba, ba ita ta ban kanta ba, Allahu ne da kansa iban Aisha. Shikenan annabi ya aure ta. In yanke magana, a watan Shawwal, yana ɗan shekara 50, shekara 10 da annabta. An gane, wato ma'aiki ya yi shekara 50, amma shekara 40 yana gwarzo, shekara 10 yana annabta. Saura shekara 3 kenan a hijira. Ya aure tana yan shekara 6, shine ake cewa ta tada yan shekara 9. Annabi koma Madina a cikin dai watan Shawwal, shekara ta 2 daga hijira. Aisha ta tare a ɗakin manzon Allah. Dama ɗakuna biyu aka yi, da aka yi masallacin dan annabi ya zauna gidan Abu Ayyub Ansari sarkin Banu Najari wata 7. Aka gama gina gidansa ɗaki ɗaya guda biyu sai masallacin Allahu. Da gama sai Saudat sai ta fara tarewa, sannan Aisha ta zo ta tare. Masallacin manzo Allah yana da ƙofa guda 3 a lokacin. Ɗaya ya shigo ta titin gidan annabi, ɗaya ya fita ta baya, sai aka yi taga tana kallon tsakar gidan annabi. Wanda kaga sadda ya itikafi a masallaci baya dawowa gida, amma ikan zuro kansa ta tagar. Aisha ta sa mataji ta taje ma kai, ta taje ma ko ta wanke mai shi. To a taƙaice a sai da Aisha radiyallahu anha sun zauna tare da manzon Allah a ainihin Madina shekara 18 daidai a rayuwarta. Manzon Allah ya wafati yana ɗan shekara 63, ita kuma tana ɗan shekara nawa? Shekara 18. An gane. To sai da Aisha duk matar manzon Allah ba malama kamar ta. Ta karanci hadisi a bakin manzon Allah wajen hadisi 2000 ta da wani abu a tsakaninta da tsakanin manzon Allah. Matan annabi ko wata hadisin ta 100, wata 50, wata ma uku ta rawaito kacal a bakinta da manzon Allah. Amma ita wajen 2000 ne wanda yake na hadda, badda na jikin fata, badda na jikin dutse, wanda Aisha ta bakinta da bakin manzon Allah. Ta kai annabi in yana sallah, yana sallah za ta zuro kafarta iture. Ice Aisha kafa ki sallah nake yi. Jibrilu izo ya raɗa ma Allah ya ce kai sujjada ko akan cinyarta ne Allah ya karɓi sallarka. Kaga Allah ya dada ya dada Aisha tana da girma a gun Allah. Rannan Jibrilu ya kawo wahayi ce Allah ya ce yana gaida kai, kuma ka ce ina gaida Aisha. Tana bacci ma aka turo mata da gaisuwar. Annabi Aisha ta shiga bishara Allah yana gaida ke. Ta ce to ba zan kwanta ba, ni ma ba an tashin wa Allah sallah don wannan godiya da imin. To a ƙarshen ma'amala Aisha ta karɓi Ƙur'ani a bakin manzan Allah. Malama ce a cikin sabon manzan Allah kaf ba wanda ya fita hadisi sai Abu Sa'id al-Khudri da Abu Huraira. Amma duk girman sahabi har babanta Abubakar Siddiqu ta fi shi ilimi. Kaga dai tun ba ita suke tare da annabi, tun ba ita. Sadda ya karɓa addini na ɗan shekara 37, Ya karɓa addini, annabi na ɗan shekara 40, amma ya karɓa, ake ta gwagwarmaya da shi. Amma ilimin da Aisha take da shi na hadisi, a to ai ko yanzu ka ɗauki hadisan manzo Allah kana kan kaga an ce ana Abubakar ƙala ƙala rasu, zaka an ce Aisha kaza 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 da sauransu. Zaka ga hadisanta sun fi yawa a cikin hadisan manzo Allah. Ta yi irabi a bakin manzon Allah, shine ta san ƙirga na duniya gaba ɗaya. Aisha ta iya mantiki daga bakin manzon Allah, kuma arifa ce, masaniyar Allah ce, ta san ƙadari iri-iri na manzon Allah. Ita sai da Aisha ta rawaici abubuwa, ƙissoshin annaba iri-iri a bakin manzon Allah. Saboda haka Aisha, Allah ya ƙare da a gare ta. Da manzon Allah ya fati, sai ta zauna ba da ilimi. Duk wani sahabi na annabi, Abul Ash'ari, Abul Musa al-Ash'ari, Abul Musa al-Ash'ari izo ile ko ce Ummul Mu'minin tana nan? Tace tana nan. Wallahi wata tambaya ce ta so samun nan, na tambayi sahabi wane yana da hadisi, ya gaya mun saɓani, wane ya gaya saɓani, na tun karo ki da shi. Abul Musa al-Ash'ari ce na'am, sa'idan ka ido na ikan Aisha ta ce to ni babarka ce, abun duk da zaka tambayi babarka wacce ta tsuguna ta haife ka shi zaka tambaye ni, kuma ya girme ta. Ta ce matso, isun kui da ke ce to haka ne baba, tambayar da nauyi. Ta ce ai ma magana ɗaya, inda za ka yi baba ka tambaya addinin musulunci zo ka yi mun, ni uwa ce a gunka. Ai duk wanda itin karo gidan manzon Allah, Aisha yarinya ce matashiya, duk duniya ba mai kyanta, amma baba ka ci. In za ka yi sha'awar ta zo ka sha'awar babar da ta haife ka, ka ji tsarinta. Saboda haka wannan ta sa ya zo ya ce da to Ummul Muminina, baba ta ce na'am ɗana, gashi da gemu biya biya dattijo. To ai ga gani haka Allah ya ba su wannan matsayin. Saboda haka sai ya ce mutum ne ya sadu da matarsa ijima'i da ita, sai ya ɗau farjinsa isa farjinta iyaka ce ta ɓuya sai ya cire. Shi kenan tambayar. Wancan ya ce in wanka, wancan ya ce ba. Ta ce tsaya to zan gaya ma magana ɗaya da ta fito daga bakin Annabi Muhammadu. Ta ce ka je kai wanka kawai, wanka kawai. Sai ce wallahi daga yau wannan karatun ba zan ƙara tambayar wani mutum a duniya ba, kin gamsar da ni kuma na gamsu. To a taƙaice ta yi irin waɗannan karatukan da yawa tsakanin tawa tsakanin da sabon manzan Allah. Wani ya zo ya ce ina da tambaya, sallah nake yi raka'a biyu sai na miƙe tsaye ina tare da jama'a, suka sanar da ni na ƙidawowa, me hukunci na? Ta ce sujjada ƙabalar salami ita za ka yi, da ka da sai kai sujjada ba da salami. Da ya fito duk sahabun da ya tambaya sai an samu saɓani, sai ce gaskiya karatu ina gun yarinya can Aisha, in kuna buƙatar karatu guda ɗaya ku je ku tambaye ta, ta karanci manzan Allah. To a taƙaice Aisha ta yi wafati tana a shekara 66 a duniya, ta zama tsohuwa dattijuwa, shekara 66 ta yi a duniya sannan ta wafati. Allah ƙara yadda a gare ta. Shi sa Aisha mace ce mai albarka, mai martaba, mai daraja. Ta haɗa kan gidan manzan Allah kaf ta riƙe. Kaga dai ita ce budurwa a cikin matan manzan Allah. Duk matar da annabi ya aura ya aure ta ne don ya tausaya mata. Yawancin duk matansa tausaya musu ya aure su. Wata ba uwa ba uba, wata an kashe iyayenta a gun yaƙi, wata mijinta saboda ta shiga musulunci ya kore ta, sai annabi ce ishiru daina kuka, zan share miki hawaye, ni zan aure ki, shiga gida. Wannan duk taimakon da manzo Allah yake nan. To ita kaɗai aura budurwa a cikin matansa. Da aka tashi a gabanta duk wata mace da annabi zai aura a gabanta ya aure ta. Gidan annabi sai zamo ana samun wata 'yar tangarɗa ƙarama. Aisha sai ta ɗinke gidan gaba ɗaya, ta tara matan gaba ɗaya, ta ce wai ku me kuke nema ne? Ya gaya mana annabin Allah ne, da gwagwarmayar yaƙi zai ji a waje, Ko da gwagwarmaya cikin gida zai ji. Ba kwa ganin yau yana can, gobe ina can, jibi ina can, ba shi da rana ta kansa ta hutawa. Kullum ranakinsa daga yaƙi sai musuluntarwa sai zuwa kai addini ƙauyuka da birnaye. To wallahi sai ta ɗau wani aiki. Idan aka yi sallah asubahi, Aisha ɗakunan matansa tara aka jera ga su nan, ya kuma ƙaro wasu, kuma ɗaukar wata, kuma ɗora 10. Aisha idan asuba ta aka yi sallah sai ta ɗau tsintsiya tun daga farkon ƙofar ɗakin manzan Allah, za ta fara shara sai ta ji habbakin masallaci. Matan nan suna zaune ce ga ta can, ware ta yi aiki mu ba abin da za mu, suna ta dariya. Annabi nan ya fito ce ke me yasa kin fiye wayo ne? Ƴan Humaira, ai shi sa mata ƴan Humaira. Humaira wai ƴan yarinya mai aikin alhairi, shi sai mata ƴan Humaira, tasgiri ne. Ke ƴan Humaira kin fiye aikin alhairi, wallahi kullun kabarin ki kyalli ike da haske, sai an gan shi an share an sa fitulu. Hafsa ta fito ce ya Rasulullah namu fa, ce a ba kamar nata ba, mu ma matanka ne, ita matarka ice eh tana yin abun da ba kwa yi. Me take? A bagwa tana share nan ba, ai ɗakin take sharewa. Ai asubahin gobe kowa sai ta ɗau tsintsiya, wallahi ni zan yi, ni ma wallahi ni zan yi. To ko kaga ta sanar da su wani abu. Haka wallahi wanke-wanke sai ta haɗa kwanuka kaf na waje da aka ci da na gida, duk shi ake kira kishi. Ki yi abin da za ki faranta mijinki, ba faɗa ba, a'a. Haka ta rinƙa yi, ta haɗa kan matan gidan. Idan manzo Allah ya tashi ya shigo ce kai akwai abinci, aka ce babu, sai ya ce to na ɗau azumi, sai ɗau azumi take a nan, gashi rana ta yi kamar ƙarfe 8, yana da daga masallaci ileko ba abinci, eh to Allah na ɗauki niyya zan ma azumi, kawai sai ɗau azuminsa. Har yanzu da wannan azumin a rubuce a azumin kan manzan Allah. Kai ma da ka ji baka da kuɗi, me kon ka yi ni da yunwa? Eh to haka ne ko, sai kai niyya kai wa Allah ibada kawai, shi haka yake annabi. Idan kuma iwayi gari yana ganin ma ba abincin, yana zuwa da Aisha ta yi wani abin ta ce ya ma'aikin Allah ga abinci, to Aisha ina azumi ba an ci, kawai sai ya ci abincinsa. To ka ji dalili. To in ya tashi ba kuɗi, Aisha ta ce ina Zaidu, ice gan ta ce yaka kar ka gaya matan annabi ko shi, jegun Abubakar ka ce da Allah ina son kuɗi zan aike ka kasuwa za ka yi min siyayya. In Abubakar ya ɗauko kamar azurfa guda 50 ya ba ce kai mata, sai ta karɓa ta ce je kana gode. Kawo aikin a ba aikin ka zan ba, in ka ga dai annabi a waje a turo min shi. Annabi idan ya zo ƙa'idarsa in baya ɗakin ki zai nemi izini. Jama'a mata ta nemi za ta ganni, tana da haƙi ta ganni, zan shiga ɗakinta. In ya shiga ɗaki ko haka za ce a'a ba haka muka yi da ke ba, kin ce za ki ganni ne faɗin gaya miki, kar a shiga haƙin kowace. Ka ji tsarin yadda aure yake. Wallahi ba ki taɓa mai riga haka ba. In ko kika wannan in yi daina shiga ɗakin ki sai dai in Allah ya ba shi haƙuri. Shine tsari. Saboda haka sai shiga ta ce ya ma'aikin Allah wannan kuɗi ne dirhami 50 ne, ba wannan isa ne, daga ni sai kai sai Allah, babana na tura iban zan je kasuwa in siyayya, saboda haka na baka ne a rarraba mata. Abun da ya zo ƙarshe ko da bai kai ba sai ka ce ke ce yarinyar su ungo, sai in haƙura, ni farin cikin ka nake buƙata. To haka ake son mata aiko. In kana da mata biyu ko uku ta yi wannan aikin ka gani inda Allah zai mata in za ta iya. Ita Aisha haka take yi. In ya ba in ta ƙi karɓa annabi ya fito sai ya fita waje sai ya dawo sai ce ku zo Allah ya kawo ɗan wani abu, ke ungo ke ungo ke ungo Aisha to naki bai kai ba, tiya makin Allah ba ku wata ran a cika mu, sai ce to ungo wannan. Sai su ta dariya na ta kaɗan ne nan ko duk ita ta ci da su gaba ɗaya ban sani ba. Ita ba su abinci, su suna ganin nata kama an wulakantar da ita, ita kuma tana ganin alfaharin ta yau ta riƙe gidan annabi ta ci da shi. To wallahi shi ake kira kishi, ba kishin mata ai ta faɗa ka bai waccan wannan ta ɗaga hankalinta, ba haka ake kishi ba. A'a, biyayya da ladabi da kyautata miji da sanin ya kamata. To a taƙaice Aisha matar manzon Allah haka ta rinƙa yi.
Kuma ta ce ina alfahari da abu guda bakwai tsakanina da manzan Allah. Ta ce da farko da manzan Allah zai fati, duk ɗakin da itan baya baya jin daɗin zama sai ya zo ɗakina. Don haɗa matan yi, Abbas ice da Allah ku zo, duk aka tara matan annabi su tara ga su. Sai ce baya jin daɗi, amma za mu ɗauke shi daga nan ɗakin a kai shi nan, daga nan a kai shi nan, ku yi masa afuwa ya jiya ɗaki ɗaya. Sai ka ce mun ba shi zaɓi wacce duk iga zai jiya ɗakin ta yi. A kai shi nan ɗakin wace ce wance, sai ya shiru. Ɗakin wace ce wance, sai ya shiru. Da aka zo ɗakin Aisha, ɗakin wace ce Aisha ce to ku ban ne jiya ana. Ta fi sanin makwantar abin da nake so da abin da ba na so. Tare da duk wa'anda shi sa ita mace da tana da ganewa, biyayya za ta wa mijinta har ya gano ta gane matsala ta da rashin matsala ta. Haka ake buƙata. Kaga shi manzo Allah da ya zo sai ya ce zai yi ana. Ta ce ina alfahari a ɗaki na ya juya. Abu na biyu, ina alfahari kullum kansa yana kan cinyata, duk wanda zai zo duba shi akan cinyata ya tadda manzon Allah. Ta ce abu na uku, ƙanena Abdurrahman ya shigo gidan a hannunsa akwai aswaki. Na fahimci annabi fiye da kowa, in ji Aisha. Ta ce sai na ga haka yana kallon hannun Abdurrahman, na ce ko kana son aswakin siya haka, har ya murmushi saboda a lokacin ba zai iya magana ba. Kai Abdurrahman ba na aswakin, sai na karɓa hannunsa, na buɗe hannun annabi na saka mas. Sai ya kallace ni, ya kalli ƙasa. Na ce kana nufin in tauna ma? Sai haka yi murmushi saboda na gane abin da yake buƙata. Ta ce na karɓa, na tauna, na tauna, i laushi, sai na sa ma a hannu. I kalli, na ce ko in goga ma? Sai haka na karɓa, na goga ma, na goga masa. Sai ya kalle ko ni ma in goga, i haka. Sai buɗe baki ce Aisha, na san kin san abin da nake buƙata. Wallahi ta ce ina alfahari ran da zai fati yawunsa ina shiga bakina, yawuna ina shiga bakinsa. Ta ce bayan haka ina alfahari annabi alaihi salatu wasalam ya ce Aisha, na ce na'am, kawo kunnenki. Na kawo kunne na daidai bakinsa. Aisha, yau wace rana? Na ce mai yau Litinin. Ice yau irin wannan ranar ce ta kana duniya, kuma yau zan bar duniya, yau Litinin ɗin nan. Aisha, Allah miki albarka, ka haɗe kunnan. Ta ce na ba shi ɗaya kunnan. Ice yanda kika bi ni Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Da Allah ko ba annabi ba ne wannan matar ta kyautata masa, iya mata wannan ado, ba za ta dace ba? Za ta dace. To kullum shi auren ibada ne. Abin da ake so da mace ta zama mai kyautatawa, mai biyayya, mai ladabi, masaniya. Kaga wannan abin da a ran da zai bar duniya fa ka yi gaya mata, Allah ya sa ki gama duniya lafiya, a wancan kunne kuma Allah ya miki albarka, matsayinsa na mijinta. Ta ce ina wannan alfaharin. Ta ce abu na ƙarshe, ina alfahari a ɗakina, a ɗakina a nan aka binne manzon Allah. Ta ce wannan abun yana faranta min rai. Da sabbai suka zo ana tambayta me ya faranta miki rai da annabi, ta ce abu bakwai ne. Sai ta lissafa wa'annan abubuwa. Ta ce na ji daɗin wa'annan abubuwa. To dama an ce za a ɗan taɓa, sai mu da kan mijinta. Dama an ce akan annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam za a yi bayanin. To shi annabi an ce za a yi mu'ujizozi, darajoji kullum. Dama komai ka gani yanzu ma misali, ai mu'ujizar manzan Allah ta cika ko'ina, darajojin annabi sun cika ko'ina. Duk wannan haɗuwar da muka yi ta wace ce? Ta manzan Allah ce. Duk wanda ka gani a nan ba raba ɗaya biyu masoyin ma'aiki ne, annabi ne ya kashi. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ya aiko manzan Allah Maka kamar inda aka sani. Da Allah ya aiko shi Maka, ya ci karo da kafiran Maka. Kafiran nan suna da taurin kai, kasan Larabawa suna da daƙiƙanci in ba su yarda da abu ba. Shi yasa suka wahalar da manzan Allah. Allah yake ta buga musu misali, har ma yake goranta musu, yake cewa gaya kafiran Maka su fita man duniya, Su ga inda waɗanda suka fi su ƙarfi muka yi raga-raga da su, su kalli Adawa da Samudawa, su je su kallo, su kalli ƙibɗa mutanen Fir'auna. Allah ce yadda muka yi musu. Mai Abaja ce to ai su can aka yi wa, mu ba a mana ba, ka ce mu ma yi mana mana. To ai ba kafiri ba ne, tunda bai gani ba wancan ai labari iji, to su ma ai musu mana. To abin da yasa Allah ya ƙyale maka saboda manzan Allah, shi sa Allah ya ƙyale maka iki taba su, duk abin da za su yi Allah bai kula su ba, sun yi abin da zai hallakar da su, Allah ya ƙyale su saboda ga manzan Allah ya zo a cikin su. Wannan ta sa a ƙarshen ma'amala suka taru a gidan Aba Jahal, suka haɗa gungunsu. Akwai shugabansu Umayyatu ibn Halfi, akwai Ubayyu ibn Halfi. Wa'annan masu kuɗi ne a Makka, masu dukiyar yaƙan la ilaha illallahu ne wa'annan mutanen. Aba Jahal kafiri ne, munafiki ne, shi kuma ya shiga can zulwajhaini ne, ma'abocin fuska biyu ne, ga kafirci ga munafunci. Kaga ya taro abu guda biyu, duk da duk wannan nau'in na kafirci ne. Yace abin da za mu, an ce annabi ne, kowane annabi ana tambaya su amsa ya bayar, ku je ku kira mana shi izo nan mumi ma tambaya ba mu amsata. Wannan ta sa aka tura mai Shajjaru, ya zo isa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya annabin Allah, sa Aba Jahal sun ce ka je, suna kiran ka, sun taru, kuma alamar su wa'azi suke so kai musu don su karɓi la ilaha illallah. To shi kuma annabi duk abin da yake in dai kai magana la ilaha illallah to zai katse bi ka akan wannan abu. Ka je ka ce ina zuwa. Manzo Allah ya haɗa yan bai haka lokacin ba su da yawa, ya tunkari gidan Aba Jahal. Yana zuwa Aba Jahal ce to ka ce Allah ina da iko, inna Allah ala kulli shay'in qadir, ka ce Allah yana da iko kowane abu. Yace gaskiya ne, ai komai na Allah ne, ba abin da yake gagara Allah, shi yasa komai Allah ina iko da shi. Sai Aba Jahal ce haka ne, har sama. Haji mahaukaci. To sama ita ba ta Allah ba ce? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, haka Allah ya ce, abin da yake sama da ƙasa Allah ya ce nawa ne. Sai ce ya sama, sai ce to kalli sama, annabi kalla, sai ce ka ce a ikon nan nasa imana ruwa ba haddari kawai muke buƙata, ruwa izo amma ba haddari, ba walƙiya, ba iska. Tunda ya ce yana da iko akan haka. Annabi ce gaskiya ne. Ice ai dama haddari da ku gani girgije, Allah ine muku ishara da shi ne ya haɗo mai kaya a waje i gyara, dan kada kawai ruwan ya zo, Allah baya zalunci, da kawai sai izugo ruwan duk ya ɓata kayanku. Sai ce a ba mi muku alama, in kun gani ku janye kayanku, in ruwan ya sauka ba ku janye kayanku ba to kar ku zalunci kanku, kar ku zalunci Allah, kanku za ku zalunta. Ma'ana kar ku zargi Allah ku ce a ya saukar da ruwa duk ya jika mana waje, a'a, saboda hikima ta Allah. Yace to idan kuka ga an yi ruwa ba hadarin za ku yi imani da Allah? Sa ba za ka ce zami. Sai ga Jibril ya zo, Allah ce ka gaya musu za a yi ruwan ba iska, ba tsawa, ba walƙiya, ba girgije, amma in ruwan ya sauka ba wanda zai tsira sai ya zo ƙofar gidanka, nan ne matsira kawai. Manzo Allah ya fito ce to Aba Jahal, Jibril ya zo, Allah ce za a yi ruwan, amma fa aka fara ruwa sai an zo ƙofar gidana. Aba Jahal ce in ba haka ba fa ce za a daku. To shi kuma Aba Jahal sai ya kudirce ba ruwan da za a yi a duniya itaka a je ƙofar gidan manzon Allah dan neman tsira. Sai ce to shikenan, mu ga ruwan da zai kai mu ƙofar gidanka, muna gidanmu kawai mu tafi gidanka, ga duwatsu ga bishiyoyi, mu hau kan wani mana. Sai ce a'a, ai tunda Allah na ya faɗa na san haka ce za ta faru, to tunda haka ne ni zan tafi gida, za ku ga ruwan, in matsala ta zo a saman a gida. Aba Jahal ce ba inda za mu, muna nan. Kamar da wasa annabi yana zuwa gida sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce fa yanzu za a saukar da ruwan. Ce ai dama mun yi ban kwana da su, Ruwa fa ya fara tas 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 tas, dandanan fa maka kankace mai ruwan sai ya zama wani iri, yadda ka san da bakin ƙwarya ɗin nan da ake cewa, tun yana ɗisa tas tas sai ya rinka zuwa curi curi, sai su ga ya murgino dutse ya to. Umar ya ci ɗan alfi ya ce, ka ga maganar yaron nan fa, a je gidan nan nasa, wallahi nan ce matsira, a tashi a tafi, idan ba a je ba za a tsira ba. Sai Abajal ce, ku gaba, ni in ka ga na zo, in dai ka ga na zo to kai ai ba zai yi ba. Sai ga kafiran nan gungu gungun su suna towa cikin ruwa, yana kama musu iya wuya, suna neman su hallaka. Da ƙyar da ƙyar duk wanda ya faɗo farfajiyar gidan annabi sai ruwa ya koma iya gwiwa. Ga annaba tsaye. Abajal iga wani dutse ya murgino, ya murgino, ya murgino. Akwai Shajjaru, akwai Asi dan Wa'iliya, waziransa ne. Suka ce, to shugaba, ba dan shi ba mu za ka duba, mu je kawai mu ƙyale shi. Kaga dai sai ya je kenan. To ni fa zani ne ba dan tsoro ba. Aka ce eh, an yadda. Ba sai ga Abaja da facal facal, Umar dan Harfi kama mayafinsa i haka, wai dariya yake masa. Sai ga Abajal dandana ruwa ina jansa suna riko shi, ina hawa dandamalin, sai ga ruwa koma iya gwiwa. Sai ce, kai me kake wa mutane ne haka? Sai ce, wallahi Allah na ne, na san sai ka zo nan wallahi, kuma gashi ka zo, da ba ka zo nan ba za ka ce na zo ne dan wa'annan fa kawai fa, dan wa'annan na zo. Sai Umar ya ce, kai shiru kawai, mu dai mu tsira, ka bari ruwan a ɗauke, duk abin da za ma sai a yi ta. Inda yanzu ana to an shiga kurkukun Allah ya a nan inda ake ɗin aka yi wasa, annabi sai ce to ba in fita in koma can, ku biyo ni, kuma sai an bi shi. To yan uwa, haka ceto ike na alkiyama. Kisa in ka rasa ceton annabi kai asara. Ka ga yanzu gashi wannan a duniya ne fa ifaru, a duniya aka ɗan jarrabe su, ruwan da aka yi musu ko na zamanin annabi Musa bai kai bare tufa na ta annabi Nuhu. Ɗan jarraba su aka yi ƙanƙanan abu, sai gashi ma ashe firgitattu ne, ba za su iya aikin ba. Su mutanen annabi Nuhu ai hallaka suka yi, ba su hau jirgin ba. Shi ko da ya ga bala'i ya bal da kansa ita har izuwa ƙofar gidan manzo Allah din. To da wannan abu ya faru, Abu Talib baban sai dai Ali fito yace, wa'annan kar ka daka ta tasu, in ka daka ta tasu sai ai ta cutuwa, kai kuma kana buƙatar rahama ga al'ummarka. Yace gaskiya ne baba. Sai ce to ruwan nan isa sautu, yanzu kaga duk kayayyaki na amfaninnika duk sun fara tafiya. Sai kaga dabino ya murgina cikin ruwa ya tafi, alkama da aka shuka duk ta zagonye ta zube gaba ɗaya, ruwa ya tafi da ita, gida ya rurrushe. Suwa suka janyo ga su, sauran mutane kuma su ba a san su ba. Sai annabi ce baba ya haƙuri, duk za a mai musu da kayan su gaba ɗayan Allah yadda, duk wanne asara zan mai masa da asararsa. Haka manzo Allah ya faɗa. Ruwa aka zo, annabi ya ɗaga hannu ya ce to ya rabbi, ka cika ikonka, kuma ka wanda kai mai iko ne akan komai. Ruwan suke so ya ɗaga. Jibril ce Allah ce ruwan Allah bai kaddara iya haka zai tsaya ba, amma tun da ka faɗa ka za a tura shi daji ya gangara ya tafi wata alƙaryas. Sannan fa Mika'ilu Allah ce kwaranye ruwan ya yamma. Sannan ruwa ya yamma, duk inda itar da ɗan gari ƙanƙane sai ne mai tafi da shi. Masu dabara in ya zo ya musu tsibiri a wannan wajen sai su samu ruwan da za su yi amfani da shi. To da aka gama komai sai manzo Allah ce baba, duk masu alkama wanda suka shuka ta zagonye ka ce musu gobe su fita za su girbe kayansu. Girbi za su yi ma gaba ɗaya, su yanko kayansu ta gama gaba ɗaya. Me kun tana ya tsibi tsibi haka? Ice a sanar, ice baba sanar. Ice wallahi tun kana ɗan shekara 8 na riƙe ka, har yau ban taɓa ji kai ƙarya ko ta wasa ba, kuma na san magana da ka faɗa gaskiya ne. Aba ɗalib cikin murna, ya ku mutanen Makka, gabar da yamma, kudu da arewa, wanda suka shuka dabino ko alkama, ruwa ita da ita, gobe ai sammako a je a girbe. Sai Abaja da ce ka ji abin da ba zai yi ba, ka taɓa ganin an yi haka? Alkama ba ta gama ritsa girmanta ba, wai ma a je a yanke. Sai na kusa da yi suka ce to ai bari za mu goban ta yi aje a gani, kai ma ai da gonarka. Ya ce ai ni ba za ni ba, na san ma ba zai yi ba. Umar Ce a'a, a je a gani. Asuba tana yi kan ta ƙarasa, Abajal sai sirare cikin dare dab da asuba, sai ije ina zuwa sai tarar gonan nan sun kuf, ko ina wannan aba tasa ta kai. Sai je ana cewa ya Amr bin Hisham, shigo kai kallo mana. Sai ce wane ne? Sai aka ce shigo ka gani. Sai gida. Aga sai ya gudu. Eh, to manzan Allah kenan ya ba su ayoyi iri-iri, aka sakan mahatifi kuma ya kasa juriya. Manzan Allah ina gida sai ke cewa da sai dai Ali, ya ce Ali ce na'am, ai Jibril ya ka bushara kowace gona yanzu in an je, in dai a Maka take, in dai ruwan nan ya taba ta, to an gama da ita. Dabinan duk da imurgi ne ya tafi, an dawo da shi an dasa shi ya kai, kawai ɗiba za a yi. A wannan ruwa da manzan Allah ya roƙi Allah aka yi shi. Don Allah inda wa'yancan mutane suna da rabo ba za su karɓa addini ba? Ba su karɓa ba. To wannan ta sa sai suka kuma taro a gidan Abajal, aka cika. Akwai wani yaro ana ce masa Mufulihu. Wannan yaro yaron Usman bin Affana. Akwai Malihu yaron Usman bin Affana, ya gangaro sai tara an yi taro a ƙofar gidan Abajal, an cika, aƙalla mutum zai 3,000. Ya hau kan turmi, dogon turmi shi Abajal. Ha kawai yaro ƙarami izo har gitsa mu, ya ce Lata, ya ce Uzza, ya ce Hubal, ya ce Manata, ya ce Buwana, ya ce Ya'uka, ya ce Nasara, duk gumaka ne, alhalin mun san alloli ne. Shi kaɗai ya hargitsa mu, mun rasa inda za mu kama. Mun faɗi wannan ya yi gashi ya je ya goge wajen tsafi da sihiri da rufa ido, duk abin da ka zo gabansa sai ya maka. Ban taɓa ganin an yi zance da dabba ba, amma shi na ga yana kiran dabba sai kai ka taɓa ganin haka? Duk masu tsafin nan sun kasa sai shi kaɗai. Malihu ce na mace yaka ka je gidan Khadija ka ce da ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, na rantse da Lata da Uzza da Hubal, idan bai daina kira kan la ilaha illallah nan ba, sai na zama masha'umi a kansa da mutanensa. Kaga wannan taron kaɗan na yi a kansa zan yi shi. Gobe za a yi taron, wa'annan mutanen kagan sun kai 3,000, to zan baza masu ne ko ina a gayyato min jama'a in dandaɓe kalmar la ilaha illallah a doron ƙasa ta daina aiki. Wannan ta sa Malihu maimakon ya tafi gidan manzo Allah sai ya samu shugabansa Usman bin Affan, ya ce ya shugabana, Abu Jahal fa zai janyo fitina. Kaga taron da aka yi, ce eh na ji ana yi kuwa. Ya ce to ai an yi taro, in kaga mutanen za ka yi mamaki. Ya ce kuma wa'annan mutanen ma ai ba mutane ba ne, su zai aika gabar da kudu da arewa a cika, zai dandaba la ilaha illallah ta daina tasiri. Usman ya ce ƙarya yake, ba zai iya ba. Me wannan sunan ya fi ƙarfinsa, annabin kuma ya fi ƙarfinsa, ya zai da annabi. Me ka ji na cewa ya ce in je in gaya masa in bai daina kira kan wannan kalma ba zai zama masha'umi a kansa da ku, ku ne mutanensa. Sai ce to ina zuwa, je ka gidan Khadija ka gano manzon Allah ina nan. Ije gidan Khadija ita ran annabi baya nan. Sai ya tafi gidan Abu Talib, shi Sayyidina Usman da aka gaya ma baya nan. Ina zuwa sai ga manzon Allah suna taro da su Abu Talib. Yana ganin sai ya ce Usman ya aka yi? Sai ya ce annabin Allah labari ne izo, Malihu ya gaya mun Amr bin Hisham Abajal ya kiransa, kaji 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 kaji. Sai ce Usman ku ƙyale shi, ba za a hana shi wannan ba. Annabawan baya an dake su, an zage su, an kore su, an jefe sun yi hijira, wasu ma an kashe su. Allah ya gaya mana Alkur'ani ana kashe annaba ba tare da haƙƙi ba, duk Allah ya faɗa. Yanda wayancan annabawan aka yi musu, mu ma fa za a yi mana. Ku toshe kunnenku, ai addinin Allah ba zai kawo ba sai an fara dukanmu, ana zaginmu, ana kashe wasu, ana ruguza mana gida, sannan Allah zai dasa la ilaha illallahunsa. Muna zaune kawai? A ba zai yi ba.
Kaga annabi dama ya faɗa, kuma duk wannan abin da manzan Allah ya sai da aka yi shi, da dukan da zagin da ɗaurin da korar da hijira duk an yi. Ƙarshen mu'amala manzan Allah ya taro shi ma iya na sabbai, ice da su to duk abin da za su yi muku, in sun da ke kuka kurama, in sun yi zagi kas kurama, in sun rusa muku gida kar kurama, in kun ji sun magana ta ku toshe kunnen ku kar ku yi magana. Wannan abin za su yi shi. Annabi ya sahabbai ya haƙurƙurtar da su. Sahabi in girma ya tara ana yi da manzo Allah sai da ya fashe da kuka, ya rinka hawaye, yana kuka hankalinsa a tashe. In ka zo sai ce ka yi haƙuri, zagin annabi ko dukan annabi ba wulaƙanci ba ne. Ice kamar azurfa ce da dinariya, ba ya sa ɓad da su ba sai an ƙona su, an narka su, an sarrafa sun koma dukiya sannan ya aiki da su. Saboda haka ƙona dirhami, ƙona daham, ai ɗan kunna da shi ko sarƙa ba wulaƙanci ba ne, gyara ne. Dukan annaba da zagi gyara ne. Wannan abun shi zai sa Allah ya ce to a zo a buɗe kaza, a zo ai kaza, a zo ai kaza. Sai ya jarraba mu ya gani za mu ci jarraba ko ba za mu ci ba. Annabi ya haƙurƙurtar da su ana. Wayannan mutane suka yi taro. A Jahal ya ware mutum ɗai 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 mutum 20,000 iware. Ya ce ku bani shawara, ma haɗa gidan Hashim wuta gaba ɗaya ai abin da za a maka koya. Suka ce a'a, ya Amru bin Hisham ya zo ya ce shi annabin Allah ne, mun matambayo ya ba da amsa, mun matambaya ma mara tsari ya warware ta. Abin da za a yi, mu ba mu da ilimi, mu fita. Akwai wani malami ana ce ma Habibi ibn Malik ibn Mazini, mutumin can Yamani. Duk duniya yanzu ba malamin ahlul kitabi wannan ilimi kamar ya fasa makai kamar sa. Ya san Attaura, ya san Injila, ya san Zabura. Kai ba mu gaya ma ƙarshen magana, ba ajiye littafi a doron ƙasa ba yanzu. Wannan malamin sai ya karance shi, littafin da babu shi a duniya ina gidansa. Zai kai shekara 140 ko 135. Shi ya kamata mu je mu ɗauko shi. Mun san yana da ilimin da aka yi wa annaba manya-manyan tambayoyi, mu zo mu sa shi a gaba, iwa wannan ɗan wajen Abdullahi tambaya, in bai amsa mun samu dama, in ƙona gidan za mu ƙona, in dukansu za mu dake su. Saboda mai ga hujja, sun ce addinin mu ƙarya ne, shi ko mun tambayi ya kasa ba da amsa. Sai a ba ce to ka zo da hikima. Wannan mutane da sarakuna na birni da na ƙauye suka ɗau da wakai, ba inda aka tsaya sai Yamani. Tun daga nan tafiya ake tafiya kwana 7 sai da aka zuƙe ta. Dabu da za su haura gano garin sai aka ga ƙura, aka je aka samu sarki Habibin Malik, aka ce matafiya za su shigo garin nan za su yaƙe ka. Sai ce a ɗauki makamai a je a tare ganuwa, duk wannan izo da niyyar yaƙi kar a saurara mas, ba sai na ba da umarni ba, yanzu na ba ku umarni a je. Aka tafi aka je aka tare kowace hanya. Jim kaɗan sai ga Larabawa sun hudo, a tare da su babu sanda sai wuƙa ta yanka naman daji in an samu a hanya. Suna zuwa suka dudduro suka tsara hanyar da makamansu, suka kewaye su. Daga ina kuke? Suka ce mutanen Makka ne. To me ya kaku nan garin? Suka ce mun zo gun Habibi ibn Malik. Wace fatawa ce take tafa da ku? Fatawa ce ta ilimi muka zo gabansa. To ku tsaya a nan. Aka tsaye da su a nan, aka je a gaya ma ice a kai su gidan saukar baki. Aka je a kai su gidan saukar baki, aka ɗauki raƙumai da shanu aka yanka musu, aka kawo alkama, aka yi gurasa, aka yi waina iri-iri aka kawo musu, aka kawo cikui da nono aka ba su ka gama. Aka shirya fada Habibin Malik, aka yi taro, yana kan kujera ta azurfa a zaune. Aka shigo da wa'annan baki na Makka, suka zo gaban suka faɗi, suka yi shiru. Ice daga ina kuke? Suka ce mu daga Makka muke mukarrama. Ice a'a, ku 'yan Makka ne? E, marhaban bikum, sannunku da zuwa, ku ne masu tsohon tarihi, lalle mun karanta kuna da Ka'aba ta ku ce, kuna da maƙamin Ibrahim naku ne.
Kuna da Safa da Marwa naku ne, kuna da Zamzam naku ne, kuna da dutsen Udu naku ne, kuna da kaza naku ne, duk makanku ta mallaka, kuna da Abaka Baisin naku ne. Duk duniya ku kaɗai ne Allah ya ce a yi ta ziyara ƙasarku, ku kanku ba ƙasarku ba ce, ƙasar Allahu ce. Na ji daɗin zuwanku, me yake tafa da ku? Wa zai magana cikinku? Sai aka ce Aba Jahal yayi. Ya kai sarki mai mukami, mai ilimi, masanin ya kamata, wanda ka gagaru duniya, kai kaza ka duk ya gama ziga shi. A cikinmu ne aka haifi wani yaro, yaron nan da aka haife shi ni ɗin nan na ɗauke shi ya shugaba, a hannuna na riƙe yaron nan, amma yanzu fa ya hargitsa garin gaba ɗaya. Kuma ni ne mamaki ma da baka san yaron ba, rigimar bata zo maka nan ba. Sai ce kamar yaya hargitsa duniya? Sai ce to ya fito a gidan Hashimawa, jikan Nizari ne, ya wuf ya ce shi annabin Allah ne, saboda irin ku suna ba da labari za a aiko annabi a wannan gari na Maka. Shi kuma da ya taya kawai sai ya fito da wuri kan mu mu fito, sai ya ce shi annabi ne. Wai ya riga su, ya kan su fito shi ya fito ya ce shi annabin Allah ne. Amin. Sai ce haka ne? Eh. Ya ce to shi wannan annabi da ya faɗa, mahaifiyarsa tana nan? Aka ce ta rasu. Mahaifinsa ba ya rasu. Yana dawa? Bai dawa. Ƙane fa? Bai da ƙane. Ina kakansa? Baya nan, ya rasu. Kakansa fa ta rasu. Ɗaya kakan fa ta rasu. Ɗaya kakan fa ya rasu. Sai ce gaskiya ne, na san shi, na san wannan yaron da kuke magana kansa, ai ba yaro ba ne, tsoho ne. Tsoho ne, ba yaro ba ne. Sai Abu Jahal ce ai mun girme shi. Ce a'a, na san shi ai, tun da ka ji na ce ma na san shi, na san shi. Ya ɗauko Attaura ya ce kun ga a nan akwai shi, Injila ce a nan akwai shi, Zabura ce a nan akwai shi, kun san Suhufi Ibrahim? Suka ce kun gan shi, akwai shi a ciki. Wannan yankunan littattafan su Idris ne, su Adam, su waye, dama an ce mana komai kana da ce gaskiya ne, ni nake gidan tarihin littattafan annabawan Allah. Suka ce haka ne. To ai da ka ce mana ka san, ice na san shi sosai, sanin ma da neman da kun ji da kun yi mamaki. Ice to a nan akwai ɗan uwansa? Aka ce eh akwai. Ina Abu Lahabin? Ice gana. Aka ce zo, wannan wan mahaifinsa ne, wannan kuwa ko ni na girme shi. Aba Jahal abin da yake ta la'akari da shi, shi kawai ya ɗau annabi, saboda haka wannan wan babansa ne ma ya girmi wan baban bare baban, shi tunaninsa kenan. Sai ce to naji, me kuke buƙata? To ya kai sarki, ya yi zance da bishiya a gabanmu, ya yi zance da dutse a gabanmu, ya yi zance da dabba a gabanmu, kai duk abin da aka gaya mata take a nan zai muku. Zai ce Allah ya turo masa yana gaida shi, saboda haka shi fa Allah ne ma yake gaida shi. Sai ce haka ne. Sai ce to abin da za ku yi, shi ke ne kuke so in zo in tambaye shi wani abu da ba zai amsa? Suka ce yawwa, kai ma tambayar da za ta gagare shi amsa, mu ita kada muke so. Yace gaskiya ne, ne gogayya da annabawan baya a littafinsu, na ga tambayoyi iri-iri, zan zo in ma tambayar da in yi tsallake ta to ku sallama masa. Abajal ce to fa kai masa fa mai kwari, kai ya je man laba-laba ko. Eh, wannan ta sa suka yi ban kwana da mutanen Makka, suka zo suka yi taro a Makka, babban taro. Wallahi tun da Makka take ba taɓa tara ɗan adam irin wannan ba. Yahudawa an gayyato su, Nasara an gayyato su, Majusa marasa addini an gayyato su, Larabawan birni da na ƙauye an gayyato su. Sarki ɗai-ɗai, sarki 80 na iya halarci wannan taron na gari daban-daban. Ka san ko taro ya kai taro, duk inda ka duba ɗan adam ne, kowa ya baza. Inda yanzu a yi taro na musulunci a rinka sai da hotuna a can, kayan sawa, kayan abun, to su can gumaka suke siyarwa. Kowane taro ga ɗan gumaka na an karkasa su ana sai da su. Ka zo ka zaɓi wanda kake so ka siya, ka je gida ku yi ta rigima. To rigima za ku yi ta yi ma, ka je ka siyo abu ka ce Allah ne, ai ka ga rigima ce. To wannan ta sa taron nan da aka yi, Abu Ɗalib sai ikira Sayyidina Abbas, Kira Sayyidina Hamza, ya kira shi kansa Abu Lahabin, ya kira Sayyidi Ali ɗansa, ya kira Jafar, ya kira Aqilu. Suka shiga gida, ka ce to kun ga taron nan maka mu ba mu taɓa ganin irin wannan taron ba, amma fa sun yi ne dan ɗanmu. Kun san ba za mu taɓa bin wani mutum a duniya mu ƙyale ɗanmu, ku san wannan, ba za a zo a ci ma fuska ba, muna nan. Abu Lahabin sai ce a yaya shi janyo fa, i janye mana. Sai Hamza ya ce malam fita fita na ce. Abu Ɗalib ce a'a, ice wallahi na rantse da wannan ya aiko shi da gaskiya sai ya fita. Sai faɗa ɗaki ce na fita na bar gidan ma, sai ya gudu. Hamza ne takobi zai ɗauko ya sassarrafa shi da shi, kuma gashi ɗan uwansa ne, babansu ɗaya, amma tun da ya zo da fitinar da zai hargitsa wannan taron nasu na cikin gida, ya fita ya ba su waje, saboda sun san dama ina tare da kafirai, amma dai uzuri ne ka bai mutum. Shi sa aka kira shi matsayinsa na shi ma ɗansa. Da ya shigo musu da wannan suka kore shi kuma ikoro. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala aka kira manzo Allah ka ce to ya kake gani? Ce ammi, in dai dan su tambaye ni ne, ko me za su tambaya na Allah ne, ni kuma daga Allah nake, annabin Allah ne ni, ba wani abu da zai gagara Allah, babu shi ya ammi. A ƙyale su zo ta ɗauro zuwan nasu ma ko ina suka je ta ɗauro, Allah zai koro wasu mutane su karɓi la ilaha illallah. Ammi ku tsaya za ku yi kallo su zo da shi. Sai ga Abdurrahman bin Aufin da Abu Dalhatu da Habbabi ibn Arti suka shigo hankalinsu a firgice, suka ce mun zo da wani saƙo, mutanen nan sun tafi can Yamani sun gayyato Habib bin Malik, mun san labarinsa ya annabin Allah, muna ba da shawara mu bar garin nan, idan mutumin nan izo za a ji kunya. Sai annabi ce a Habbabu akan me ya zo, zai zo da ilimi iri-iri. Sai ce ba na hannunka, sai ya taɓa bayan hannun Habbab bin Arti, ya ce wallahi na rantse da wannan ya tsaye da sama da ƙasa da suna ƙwaya ɗaya tak suka tsaya. Allah bai halicci wani a doron ƙasa ba alfahari ba, tun daga farkon Adam har ƙarshe ya ba shi ilimin da baya nan ɗina a nan ɗina nan da gani. Haka manzo Allah ya gaya musu. Ka koya an gama magana. Suka yi shiru ga ammomin nasa gaba ɗaya sai na suka yi shiru suna kallonsa, sun san shi ba bai taɓa zuwa gun wani malami a duniya ba, amma ya gaya tun daga Adam har ƙarshen duniya ba mai ilimin da yake nan ɗinsa nan, ya ce babu shi. Shi wannan yana takama da Attaura, Injila, Zabura, Suhuf Ibrahim. To shi kuma an ninka ma tun daga farko har ƙarshe an makarin abin da kai ko baka da shi. Tun da wancan ahli kitab bai da Qur'ani, manzo Allah yana da Qur'ani. Kaga yana da abin da ba su da shi, shi kuma ina da duk nasu gaba ɗaya. Ice ku ƙyale zo amina. Suka yi shiru sabon nan sai suka ji daɗi. Aka raka manzon Allah ya shiga gida. Khadija ta ce yanzu Juwairiya take gaya mun an yi wani taro ta rasa ta inda za ta yi sai da tashi a tale-tale ta unguwanni. Ce eh sa Abu Jahal ne wai wannan mutumin suka gayyato ahli kitabi, mutumin Yamani Habib bin Malik. Ta ce to ya ka gani? Ce a ba komai. Yana cewa ba komai ya aka sai ji an ja rigar sai ga Jibril ya zo alayhi salatu wassalam. Allah ya ce ya ji maganarka, abin da ka faɗa gaskiya ne, wannan mutum zai zo maka, lalle zai zo gunka, zai hawa zai to da mutum 20,000, za a sako shi a tsakiya, zai zo maka i zauna dan kai, kuma zai ma tambayoyi iri-iri. Da shi da wasu daga cikin mutanensa za su karɓi la ilaha illallah a hannunka. Allah ce ai ma bishara, yana da ya ba ta ji ba ta gani, gurguwa ce. Allah ya ce a gaya maka sani, farkon tambayar da zai maka kullum yana cewa zai zo ya ɗawafi iroki ubangijin Annabi Ibrahim a ba ta ji da gani, saboda ɗan sarkin garin yana son ta, yayi abubuwa iri-iri, ‘ya'yansa ba sa fitowa sai ran da za a ɗaura musu aure. Sai kuma ta zama wanda ƙasashiya ce, ga ta gurguwa, ga ta makauniya, ga ta ba ta ji. Wannan abun ya dame shi, zai zo ma ya ce me ya damu zuciyarsa, ka gaya magashi.
Idan ya ce ta ji ta gani ike so ka roƙi Allah, Allah ya ce ya baka dama, duk yanda ka sarrafa ta za ta sarrafu da izinin Allah. Shikenan ba daɗewa annabi yana gida da sabbai, an yi jugun-jugun an taru. Can kuma ana ta kiɗa, masu garaya suna yi, masu molo suna yi, masu kalangu suna yi, masu rawar bori suna yi, ana tawar bori irin su na kada da ake cewa ko na kada take ko me? Ana ta su ne ai mushrikan zamanin, su ne tatattun mushrikai na wannan zamanin, duk suna ta yi. Sai aka ji busa daga nesa, Habib bin Malik ya to. Aka zo dama an jera kujeru manya-manya ga sunan tafka-tafka, ga rumfa an sa. Aka sauke shi izauna, aka shirya walima aka yi. Annabi yana gida. Da aka gama walima sai ce to wannan annabi yana ina? Sai Abajar ce ba fa annabi ba ne, ikirari yake. To shi ya karance shi annabi ne, shi Habib bin Malik. Sai ce a ku tsaya, ba ya ce dai annabi ne, to ku ƙyale sha annabi ne, izo mana. To ai duk kaga kowa nan da ka gani na garuruwa daban-daban ne, amma gidan Hashima ba su ana, shi ma ba shi. Ce to kun gaya dan shi kuka yi taron, ya ji labari mun aika mas. Ce to ku je ku ce injini ya zo. Suka ce a'a, ka ware mutum bi mutanenka sai mu haɗa su da jakada guda ɗaya namu, a je gun ammunsa Abu Ɗalib, ba gunsa za a je ba, a ce ya zo da wannan ɗan nasa nan, za a yi masa tambaya, in kai mata tambaya in ya amsa mu musulunta, in bai amsa ba ka gaya mar da bakinka, kar ya ƙara ikirari da wannan kalmar ta la ilaha illallah. Aka tura jakadu guda uku suka je gidan Abu Ɗalib. Suna zuwa ya ce to waye izo? Aka ce Habib bin Malik na yamani. E ya zo maka? E. Ce to ku zo. Ya tashi ito gidan Annabi Muhammadu alayhi salatu wasu. Annabi yana gida, yana zuwa ya sallama, sai da aka yi ta fito ta ce baba shigo, yana ciki. Annabi na ɗaki a zaune, sabai suna bakin ƙofa. Abu Ɗalib i shigo, yana shigowa izo ya sa manzo Allah zaune, ce to taron nan fa dan kai aka ice. Ammi na sani, Jibrilu ma ya kan bishara, kaji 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 ya amina. Ice haka ne, to yanzu za ka je ne, sun turo ka je. Ce eh za ni, ai ni dama sauraren su nake in ga na san za su aiko in ji. A je a gaya musu ga nan zan fito. La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya wata shigar da bai taɓa yin irinta ba, i fitar da gwalagwalan wasu abubuwa a jikinsa. Wallahi mayafi isa mai tasarrufi, mayafi irin wanda za a yafa haka. Ya ɗau mayafin iyafa, ya ɗau rawani ya ɗaura, ya ɗau takalmi ya saka, ya fito. Khadija ta kalle ta ce wallahi kamar ba annabin da na sani ba. Yace kuma ni ne ba? Shi ne dai annabin da kika sani. Ta ce wallahi duk ka canja. Yace Khadija ai dole in canja, Allah na yi mun bishara zan tafi da ƙarfi na. Shine zaka ji an ce laisun iza nazaltuhu, manzan Allah zaki ne in kun yi gaba da gaba da shi. Kana tafiya a daji zaki iduro ma haka, da Allah zaka ji kirjinka. To haka manzan Allah yake, in ya duro a gaban mikiya sai su ji kamar nan tsinsiya fashe, abun ma da aka zo yi duk ya wargaje gaba ɗaya. Shine wa manzan Allah ya fito, sabbai suka fito, ya shiga tsakiyar saka, suka disashe gaba ɗaya. Kaga kyau irin na sabbai, wallahi sai suka disashe. Shine kaji ake cewa ya fi rana bare wata, manzan Allah kenan. Kyansa da ƙyallinsa da sheƙi ya fito. Ka san Hassan wannan mawaƙin na annabi, ai da asali ɗaukarsa aka yi, sufurtarsa aka yi, aka ce abin da ake buƙata ka je kai wa annabi zambo, kana da baki, saboda waƙa a lokacin tana tashi. In ka zambace shi, ka zambace shi, mun gama da shi, sai waƙar ta yawo duk inda sai ji ana kaɗa ma zambo. Hassan itafi ije ya kalli annabi a zaune, ikallas ya ga sura miƙaƙƙiya, shi bai ga inda zai zambace jikin annabi ba. Sai ce da su to wallahi ba zai zambatu ba a zaunan nan, sai dai ko in ya kashin gida. Annabi da ya kashin gida sai ga ma ya fi kyau a kashin gidan kuma. Manzan Allah kenan.
Sai ya ce da su, to ai ku wannan zamban da za a yi masa sai dai ya zama yabo, zamban yabo zai koma man an yi. Sai suka ce a ba ka da wani tsari. Ice to ai tsarin ku bari ya miƙe ya tafiya. Sai annabi ya miƙe aka ya tafi. A ce a'a, kun san abin da ya sa? A'a, tun da nake ban taɓa ganin gaɓar da ta seta a jikin ɗan adam kamar jikin wannan ba. Ya miƙe sambal ike, ba karkata jikinsa, komai nasa ya yi. Manzan Allah kenan. Ƙarshen magana kawai sai da ya rinka waƙe annabi gaba bayan gaba, jiki bayan jiki, ya waƙe, ya waƙe, ya waƙe. Izo gun su Abu Jahal, ice gashi dogo, gashi fari, gashi kyakkyawa mai sura, gabarsa ta setu ta daidaita, hancinsa zarka ɗaiɗe bai karkace ba, wuyansa ya miƙe ba gurbin makogaro. Suka ce tsaya, wannan ayyabansa kake mu. Su sun ɗauke shi akan ya zamba, shi kuma ina yabo. Mun ɗauke ka ka je kai masa zamba kuma ice to ai dole sai dai a gaya ma haka, haka ya kamata a gaya masa. Sai suka ɓata da shi, sai koma mawaƙin Annabi Muhammadu. Ba ga shana faɗarsa ba, Hassan kowa ya san shi, ya taɓa zuwa masallaci ikalla annabi a zaune, i waƙe shi, ya waƙe shi, waƙe shi. Saboda jin daɗi annabi sai ya ɗau mayafinsa sai ya famas. Wani sahabi ma kuma ɗauka iya famas, wani ma isa ka ya masa. Umar yana gu ɗaya a zaune. Ran nan ya zo ya leƙo masallaci inda annabi ike baya nan, sai i waƙe inda annabin yake zama. Sai Umar ya mu haka, idan kama ce kai Umar ya haƙuri, wannan ya fi ka ina zaune na yabe shi wallahi har mayafi ban ice ina nan ya baka nima to ga mayafi. Eh, ka san su ba sa kaucewa ga barin maganan manzon Allah. A su da sun ma da ka ce annabi kaza, sun san an yi abun sai su bi ka kawai shikenan. Ya ɗauka shi ma ya bashi. To wannan ta sa manzon Allah shiga tsakiyar wa'annan sahabbai, i zama kamar rana, kamar wata, fari tas kyakkyawa, jikinsa i fito akan kayan manzan Allah. Shi sa wato tsari irin na annabi sai Allah. Shi sa shi annabi baya sa kaya dan kayan su yi kyau, a'a, shi ike kayan kyau. Duk rashin kyan kayan annabi ya sa to kyau za su yi kuma a jikinsa. Ka ji tsarin manzan Allah, ka san ko shi daban ne. Kai ko da ka sa sai ka ce ya sun ɗanyi. Eh, to haka ne, to shi ba haka ba ne. Allah ba mu albarka annabi. To wannan ta sa annabi ya zo zai to, Banu Hashim suka fito, su Ubaidatu ibn Haris ibn Abdul Muttalib da su Jafar, su Aqilu, su Aliyu da sauran sahabbai, su Sayyidina Abbas, Sayyidina Hamza, suka rako manzo Allah yana tsakiya. Suka zo akalla za su yi kamar su 50 suka taho. Sai Abu Jahl ce jama'a zai zo nan, ga kujera nan i zauna. Kuma inda kowa ike a nan, Habibin Malik ya zo, kowa ya miƙe kan wanda itashi, shi ma i nemi gu izo ya zauna. Duk wanda itashi kun ga an girmama shi ne, to kai i fahimci mun girmama shi, tunda kun ga ya kasa ba zami. Aka ce ai shi kenan, aka zazzauna. Sai ga manzon Allah ya fito tana, sai aka ce ai gashi nan ya to. Abajal na miƙe ta ina yake? Aka ce ka ce baka a tashi. Sai gashi ya fara miƙe, wallahi duk wanda ike gun sai da ya miƙe tsaye, har kafiran gaba ɗayansu. Ka duba sarakuna su Abu Sufyan mimiƙewa suka yi, sai da suka tsaye tsaye haka. Annabi zo aka ce zauna, sai ce a ina Habibi Malik? Aka ce gashi. Ce to bismillah. Sai ce a ai nan duk tashin nan da aka yi dan kai aka yi. Sai Abu Jahl ce eh dan mu hango shi ba. Shi sa wato in mutum baya son ka baya son ka. A shi ya miƙe ne dan ya hango shi ba dan girmama shi ba, amma kuma ya bada umarnin fa ka a tashi, sai gashi ya fara miƙewa. To manzon Allah kenan. Saboda haka dole ya fara zama, kowa ya zauna. Annabi iga yanayin taron da aka yi. Habibin Malik ita so ce to ya annabin Allah, mutanenka wa'annan sarakuna da attajirai sun zo sun same ni har gida. Abin da suka ce da ni, ka ce kai annabi ne kuma suna inkarinka. Shi sa na zo zan ma tambaya, amma kan ma an tambaya, kan tambaya ta ni da kai kowa ya ji, Akwai wani abu shekara da shekaru ya tsaya min a nan, na rasa ko me yake min daɗi. Kullum ina alƙawarin zan zo in kewaye Ka'aba in roƙi Ubangijin Annabi Ibrahim ya yi min maganin wannan abu. To ga ka, ka roƙi Ubangiji ya gaya ma ko me idama. Ya ce ai ya gaya min. Ya gaya ma? Eh. To me ya dame ni? A zuciyata bai ke ce ƙwarai da gaske. Ya ce da kai ba ta ji ba ta ganin gurguwa, ɗan sarkin garinku ya neme ta bai taɓa ganin ta ba, wannan abun ya taman. Ice gaskiya ne. Ya za a ice je ka gida, za ta tare ka akan dandalin hanya zuwa gidanka. Ice yattawa, ice yattaka. Sai ce jama'a ku ɗan saurare ni. Abajal ce ai mu ba mu gani ba, mu ba ruwanmu da can. Sai ce ai ni da ruwana da ku tsaya zan dawo. Ya hau doki baya gudu, amma aka ga ya balle a gudu, mutanensa suna bin suna dattijo ne to gudu yake. Yar tana zaune a tsakar gida, sai ta miƙe tsaye, ƙafar ta ba sirantar, idanta ya buɗe, kunnanta ya jikinta ya duburbur, sai ta fito a guje. Kawai tana fitowa sai ta rinka ya baba ina ya ta iska tana kai wannan, iska tana kai wannan. Yana zuwa dandalin sikka da annabi faɗa, kawai sai ga yarinya ta to ya faɗo daga kan doki irin gume ta garin yaya. Ta ce ina zaune sai ga wani mutum ana ce ma Annabi Muhammadu ya ce tashi ki je ki tari babanki akan hanya. Sai na miƙe, shi ya ce yanzu in tare ka. Yana gidan? Ta ce ina gidan, ɗaki na ga ya koma. Manzan Allah kenan. Ka ji ko? Ka ji yadda mu'ujizar manzan Allah take. Wannan ta sa Habibin Malik ice to duk yanda aka yi mu'ujiza ce ta ratsa ta. Ai shi na bar shi a Maka, ina can Maka gun mutane. Ida da ita gida da ya da ice da Allah ku saurare ni. Suka ce zo kai mana. Ice a'a, ba zan bar wannan annabi, mutanensa za su yi mawauta. Wannan duk bai wannan ba ya lalace. Na gan shi a littafi, na goge sunan, na ci gaba da karanta sunan ya tashi, na hanna gaji na ƙyale shi. Yau gashi zan gan shi kuma zan imani da shi, ba zan bar shi ba, ku bari sai na dawo. I ɗau doki da jama'arsa suka dawo. Ina zuwa ice to ya ku mutanen Maka, ku daina wannan hawan kawara, ku daina hawan kawara a kansa, wannan rabon ku ne, ni ahal kitabu ne, bai kamata in yarda da shi ba, amma ya nuna abun da yanzu nan ku tsaya ku gani. Sai ya riƙe hannun annabi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. A duk mutanen da suke gun manya-manyan malaman ahli kitabu sai kansu ya kwanci. Ga dattijo tsoho masani yau ya ɗaga hannun manzan Allah ya koma ƙarƙashin inuwarsa, ya sallama duk wannan karatun nasa ya aje shi ga malam. To ai ga malam ko? A gani ai manzan Allah shine malam, in yana guba a malami ai. Kai a sabon annabi ka taɓa karanta wani littafi da gaza an ce Malam Abubakar ko Malam Umar ko Malam Usman ko Malam Aliyu, ko ka taɓa gani? A sai da ce an Aliyu ibn Abi Talib, saboda me akwai malam agun ba za a ce ma malam ba. Manzan Allah kenan. Shi sa wallahi a zamanin sa ba malam, kuma fa duk malamai ne biloniyo ne akan malinta, amma tun daga oga to maganarsa ta kare, akwai professor agun. Eh, shi sa ba a maganarsu. Haka manzan Allah yake alayhi salatu wasalam. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Habibin Malik ce to ya annabin Allah, wa'annan mutane nasa mutane naka dan su gani. Na yi gogayya da littafan annabawa, na ga mu'ujizojinsu, na ga Annabi Dawuda ɗan Aisha, Allah ya hore masa duwatsu, ƙira ike yi, ƙirar da ike ba wuta, yanda za ka yi wa auduga ko ka yi wa fura, haka ike wa dutse, haka ike wa ƙarfe. Ya ɗauki dutse ya fale-fale da shi, ya taɓa shi, ya kankare shi, ya yayyaga shi kamar auduga, haka ike wa dutse, haka Allah ya yarda ya masu. Idan ƙarfe ne haka zai riga ta ƙarfe, wandon ƙarfe, takalmin ƙarfe, komai da hannu zai yayyaga ya yi shi da ƙarfen, kuma ya ɗinka shi yadda yake buƙata. Annabi Dawuda kenan. Yace wannan ta zama mu'ujizarsa da mutanensa. Allah iya sare ma ɗairun tsuntsaye, zai tara su, ice ku zo tsuntsaye, su tari su ga gabansa, ya ɗauko zabura yi wa'azi, ya wa'azi, ya wa'azi. Mutanen zai ce ya Dawuda, Ya an aiko ka gun mutane kuma kake wa tsuntsuwa? Zai ce to mutanen sun ki yasa na ce su ma bayan Allah su zo in kai su gaban Allah, tunda kun ki aljanna na kai su aljanna su. Sannan su ce masa to tunda haka ne kori tsuntsayen mu mu zama mutane a gaban ka. Sai ce ku ku koma daga nan, sai tsuntsayen su koma daga nan. Sannan ya tara mutanen a gaban su. Dama in yi tara dan san annabi ne sai ya murgino dutse, duk girman dutse wallahi ko ya kai kamar dala, annabi dawo da an yi riko kunnensa kawai towa zai ba waigi, to biyo shi kawai zai ka san ko ka riko dala ka to da ita haka wai ya ka ƙarfi ya kai ƙarfi. To haka yake dutse duk girmansa. Kuma idan ya zo ba haka zai, a kawai dara shi zai da hannu, inda dai kana da auduga ka yaga ta, wallahi haka yake dutse, haka yake bishiya a gabansu. Duk komai da ka sani Allah ya hore masa, bishiya, dutse, ruwa kuwa idan ruwa i gangaro a gujen annabi dawo da ya zo ya tsaya haka, sai ruwan ya tsaya cak, bai sai gangara ba, ko koro shi zaka sai dai baya. Annabi Dawuda dan Aisha ice to ya annabin Allah, wannan annabi Dawuda kenan. Ice akwai annabi Salihu dan Kanuka, annabin Allah ne, mutanensa suka nemi ya musu mu'ujiza, mu'ujizan nan ya musu iri-iri. Ice amma musamman ta akwai naƙata Salihu, taguwa annabi Salihu, taguwa ce, taguwan nan ba a duniya aka haife ta ba, dutse ne ike wa'azi. Suka ce masa ya Salih, kana wa'azi kan me? Ice kan dutse. Suka ce to za mu yi mawa tambaya, dutsen nan da kake wa'azi a kansa muna buƙata ka ce tsakiyarsa ya zama tozon raƙumi, ƙarshensa ƙafafuwan dutsen su koma ƙafar raƙumi, tsakiya dutse can ƙasa ƙafar raƙumi, ƙirjin dutse wuyan raƙumi muke so ya koma wannan dutsen da kake kai. Muga kan raƙumi ya fito komai da komai, amma rabi dutse rabi raƙumi, rabi dutse, haka muke son sa. Ya shiru, Jibril izo masa. Allah ya ce ka nuna musu aya, ina da iko akan duk abin da suka ce yayi yayi. Ce to ya za? Allah ya ce kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka sa sanda ka dake shi, ka kudurce Allah zai mayar da shi yanda suke buƙata. Yayi alwala ya sallah raka'a biyu, ya ɗauki sanda ida ka sai koma inda suke buƙata. Suka ce gaskiya ne, lalle Allah ka yarda da kai. To abin da muke so kai kiran wannan dutsen wannan ya zama rabin sa taguwa rabi dutse. In ya amsa ka ce ya haifi taguwa mai tozo uku, jelarta ta tafi ƙasa, an gane, idanta guda huɗu, kuma jelar ta miƙe kamar ta kifi, an gane, ta zangareriya haka, ta yi ƙasa sai ta miƙe haka kawai, kar ta lankwasa. Ta raƙumi tana bin ƙafarsa ne, to ita wannan kawai miƙewa muke so ta irin kifin nan fari fanko kenan, irinsa muke buƙata. Sannan ƙirjinta ya zama mai faɗi ne, fankace ce. Idan ta in ya haifi wannan taguwa mai wannan siffa, tana fitowa ka ce ke haifi ya irinki. In ta haifi ya irinta, kan mu gane wannan ce ya wannan ce uwa. In mun gano ya daga uwa, kai ba annabi ba ne, rufa da kai mana, sai dai mu kasa gane ya daga jikin uwas, kuma take a nan ta haife ta. Annabi Salu ce to ah, wannan ai ba tambaya, Jibril ce tambaya ce kai musu mana, me igagara Allah babu shi. Allah ina da taguwa da ya ce za a ɗauko a baka aro, ta Allah ce zai baka aranta, a sa ta a wannan dutsen, duk abin da kace ta zama za ta zama. Taguwa ce ta kumfe kunu ta Allahu ce. Aka ɗauko taguwa aka saka nan ma ya sallah raka a biye kiran wannan dutsen mai rabi taguwa ya amsa masa. Waye ne ce kai annabi ne daga Allah? Ce an ka yarda ya fi taguwa mai girma kaɗa, faɗi kaza, jelarta iri kaza, idanta guda huɗu. Yana rufe baki malala kawai sai ga ta miƙe, ta miƙar da jelas. Suka ce haka ne irin ta ce, to ce ne tafi ya irinta. Ke taguwa daga ina ki? Ce daga Allahu. To ke ma yafi ya irinki. Ta sunkuya ta yafi ya irinta. Sarkaceciya suka miƙe suka jeru, su darmashilu su kudaru suka kalle ta, suka kuma kallo. Sai wani ɗan ɗishi a nan ɗinta, to ɗayan ma akwai ɗishin a nan. Sai shi jalijan sai zo ya dafe wannan ɗan baƙin, sai ce ya Salu, ce na'am, waccan mun ga ɗan ɗishi a nan ɗinta, wannan babu. Sai ce ai Allah ba zai ƙarya ba, Jibril ne zo ga irin ta ce duk abin da waccan take da shi wannan tana da shi. Ɗauki hannunka in kira su in duba. Sai ce a kai kiransa a haka mana. Sai ce to idan tana da irin wannan Allah ya mai da kai ɗaya daga cikin tagoyoyin nan. Sai ce dan me zai mai da ni taguwa? A to da sai ce eh ba ko sai ce eh. Sai ki ce to ɗauki hannunka, yana ɗaukiya sai ga ɗigon, ya ce to ai ga ɗigon nan kai ka danne wajen. To ƙarshen mu'amala dai ike gaya manzan Allah shi Habibin Malik. Ice ƙarshen mu'amala suka ce wannan taguwa guda biyun nan su bi gidaduwan mutanen gari, nan gidan wane ne ɗan wane ɗan wane, su faɗi salsalarsa kamar guda 3 zuwa 4. Taguwa ba ta yi magana irin ta yaren mutanen garin. Idan ta faɗa gidan wane ɗan wane ɗan wane, sai a bata ƙoƙo a ajiye mata, sai ta ɗauki ƙoƙon da hannunta ta tatsi nono da ɗaya hannun ta ajiye ƙofar gidan. Duk gida in mun ji haka muke buƙata, gida ɗaya aka samu akasi, kai ba annabin Allah ba ne. Ya zo ya musu wannan, ice annabin Allah kana jin abin da Annabi Salihu ce? Ina ji, ga manzon Allah. Sai da aka gama suka dawo da tagoyin guda biyu ga su, suka ce to za mu ɗauko akuya, mu ɗauko ciyawa mu zuba, akuya ta zo ta sa baki, tagoyin sa baki. In akuya ta tsorata daga waɗannan tagoyin, kai ba annabin Allah ba ne. Aka ɗauko ciyawa aka ajiye, aka ɗauko akuya tana gudu, Annabi Salihu ce zo ki ci ciyawan man da suka ce. Ta tsallako ta taho ta sa baki tana ci suna ci. Kai ƙarshen ma'amala ma ita akuyar sai ta rinka lasar kunnen taguwar, taguwar tana lasar kunnen ta, ƙarewar rashin tsoro kenan. Ƙarshen ma'amala me ya faru? Mutanen gari suka fara da Annabi Salihu, aka fara ƙawanya ana karɓar imani. Sai Kudaru matarsa ta ce to kaga Salihu ya zo da tagoyi, duk garin nan ba mai yawan taguwa ta, amma ya zo da nasa, suna nema su danne na, an daina ma zuwa kallon yawan nawa, nasa ƙwaya biyu kawai su ake fitowa a kalla. Ka sanyan da kai ka kashe taguwan nan. Kudari izo ya samu sarki ce sarki me ya shawara, taguwan nan fa soke ta za. Ce a'a yaro ƙyale musu a basu, ko dai ka yadda da Allahnsa ko ka ƙyale maka yasa. Ya ce taguwar shi ma ba tasa bace, ta Allah ce. Sai ce ai sarki kawai ka bar garin, yau a daren yau za mu kashe taguwan nan, mun gama shirya da duk mutane na. Annabi Salihu ina zaune a ƙofar gida, taguwa ta zo inda take zuwa ta kwanta, sai ga Kudaru akan doki shi da mutanensa. Mutane an cika, dama ya sanar zai zo soke taguwa Annabi Salihu. Ito a guje saguwa tana tsaye tana kalle-kalle, ya ɗau mashi nan ɗinta ya tsalle ya cusa mashin. Taguwan nan fa sai mashin nan ya shige ta. In ta daki bishiya sai ta falle ta gu ɗaya, in ta daki dutse ta falle shi gu ɗaya. Aƙalla ta kashe mutum ya kai 40 a wajen. Ta burkice taguwar. Sai Allah ya ce duk wanda yake gun kai ya gudu kowaye shi. Aka tattara iyagun gaba ɗaya, Allah ya halaka da su, aka yi maski, wasu ka zama dutse, wasu koma bishiya, wasu kuma Allah ya dandabar da su. Da Allah ya ce na qatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa aqarwa fadamdama alaihim rabbuhum bizanbihim fasawaha. Allah ya daidaita su gaba ɗaya. Kamar ka ɗauki kyankyaso ka ɗora a kan dutse mulmulmul, ka ɗauki wani dutsen irinsa ka fallatse shaka ka Allah ya mutanen garin. Ana gama wannan maski, Allah dutse yasa aka jefo garin, aka narkar da su gabaki ɗaya. Akan me? Akan kashe taguwa Annabi Salihu. Don Allah ya ce na katalla ya taguwa Allah ce wasu kuya ku ƙyale mata shan ruwanta. Fa kazzabu suka ƙaryata shi, fa aqruwa suka soke ta. Su ma ko fa damdama alaihim rabbuhum bizan min fasawa. Allah ya halakar da su daidaita saboda zunubin da suka aikata masa. To wannan tasa Habibin Malik annabawa 20 ya gaya manzan Allah a taƙaice mu yanke. Ice duk wa'annan sun nuna mu'jiza. Ice ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim akan abin da ya faru dan ya je ya karya gumaka na maruzumin kan aina ce to mu kona Ibrahim, na rantse da abun bauta sai na kona ka Ibrahim. Waye abun bautarka? Sai ce baka san shi ba? Ice ban san shi ba. Domin ka yi kirarin ka ce kai Allah ne, to kana da an bauta ko bayan kai Allah? Sai ce ina nufin kaina da kaina, kaina ni na rantse da kaina. Ka san kafiri mahaukaci ne. Wai da kansa ya rantse, ko me dan ya rantse da kansa. To wannan ta sa ƙarshe Ya sa aka yi rami a ƙasa mil 12, tsawo mil 12, faɗi mil 12, aka rinka zuba ice sai da mil 12 a sama, duk daga inda ka to sai ka hango shi. Sannan aka haɗa wuta. Wutan ma da aka ta sai da aka samu wazagatu, wazagatu tsaka kenan, aka tsaface ta. Sannan aka zura ta sai da ta je ƙasan icen can ƙasan mil 12, sannan ta saki wannan wutar. Wutar ta sama, duk inda ishafi wutar kaf sai da aka tashi, wallahi duk ganin da ke ganin sai ta ƙona shi. To ƙarshen ma'amala aka zo za a jefa Annabi Ibrahim. Allah dan inuna duniya wuta bai ta da iko akan bawan Allah sai da izinin Allah. Ga dai wutar ta gagari ma mutane. Shaidan ya zo ya taimaka suke majajo aka sa shi a ciki. Ƙarshen ma'amala aka cilla Annabi Ibrahim. Me Allah ce? Wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. In ka koma ƙisar wajen Annabi Muhammadu, a lokacin shi kansa ina tsatsan Annabi Ibrahim bai fita ba. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim, me ce? Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya ishe mu, madalla da wannan muka dogara da shi a nan ɗinmu shine Allah. Sai hasken Annabi Muhammad yuqad min shajaratin mubarakatin zaituna. Hasken ya kurnu, yuqadu ikurnu min shajaratin daga jikin Annabi Ibrahim. Na sha faɗa wani yamin waya, ai shajaratin bishiya ce. Nace a'a, ala gafarta malam, Qur'ani ne fa. Nace ka duba sharha mana, ai in tsura zaka fassara da Allah ce innamas sabilu, me yake nufi da wannan sabilin? Sai ka ce hanya ta farki, nan zunufi ake nufi da shi, kuma gashi duk bakin guda ɗaya ne. Na ce ai sharha za koma. Allah a nan gun abin da duk malaman duniya suka ce ya fito ma daga bakin manzan Allah kan kat. Ice sadda aka jira Annabi Ibrahim, ai ina jikinsa, ai kiris kiris in bayyanar da annabta ta a lokacin. Shine yuqadu na kurnu, yuqadu kurnawa, ka kurna abu. Allah ce yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Allah ya ce annabi Muhammad ya so ikurni ya fito daga jikin Annabi Ibrahim, amma da ya zama hasken sai ya je da shi kan harshen wutas. Annabi Ibrahim ya hau kanta, ta zama sanyi, ta zama aminci ga Annabi Ibrahim. Wutar bata kona shi ba, kwanansa 40 a wutas, kuma ta gagari duniya. Aka ce wata 2 sai da ya haɗa wannan sannan ya fito daga wutas. An tura shi tsirara, aka gan shi da kaya da komai, har kofin aljanna ya fito da shi gaban suna maruzu, ina shan ruwan salsabilu. Sai ce waye baka wannan kayan? Sai ce Allah. Wannan ruwan da kake sha ba? Ce Allah. Ya mun yi ce ba za ka sha ba. To ruwan aljanna ne, ka taɓa ganin kafiri an bashi abin aljanna? Ai haramun ne a kansa, shi haramun ne. Shi sa shi kafiri duk abin da zai a duniya, duk alhairin da zai ran alkiyama bai da sakamako akai, bai da sakamako. In dai an ce wannan kafiri ne, to haka suka yi da Allah. Shi sa ba a so musulmi ya kalli musulmi ya ce ma kafiri, kalmar tana munana da yawa. Shi sa yanzu da kafiri zai zo nan ya tafka masallacin juma'a, katon masallaci, babban masallaci, izuba duk abin da ake buƙata, shimfiɗu ne, kayan lasfiƙoƙi ne, komai sa. Aka zo aka ce wallahi wancan kafirin ne ya aikata musulmi. Annabi Muhammadu ya ce ina masu imani, a rushe shi. Allah baya buƙatar musulmi ya shiga ya sallah a ciki, ku yi sauri ku rushe shi ma gaba ɗaya. Gashi kuma gina shi da kuɗinsa, a ce ma kuɗin nasa ya nema na halal ne, amma Allah baya buƙata. Abin da yake buƙata ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A to duk abin da kai sai a ninka ma ladanka. Amma mutuƙar kana can guɗaya, duk abin da zai wa Allah, wallahi duk kafirin da ko kwandala ba kan liƙa a masallaci, to ka sani za ku shari'a da Allah ran alƙiyama. In ko ya gina masallaci to rushe shi, kar ma a shiga ayi sallah. Shi ike a rubuce a duk hadisan manzan Allah. Saboda me? Saboda bai yarda da Allah ba. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, duk da ya gama gaya masa wannan kaf, sai ce to ya annabin Allah, mutanen wannan gari naka inda wa'ancan annabawa suka nuna mu'ujizarsu suke so kai ma in tambaye ka, ka yi haƙuri da amun da zan tambaye ka, ka nuna musu, in ka nuna musu za su yadda da Allah ɗaya ne, kuma za su gazgata ka kai annabin Allah ne.
Sai ce ya Habib bin Malik, duk abin da za ka tambaya ka tambaye ni, kar ka ji komai, kar ka shakka komai, ai na sani. Daɗin da na ji a raina da ka zo ka karɓi la ilaha illallah a bayanal mala'i cikin jama'a, ice wannan abun a ce da kai kaɗai na tsira a nan na huta. Kajin da manzan Allah ya ce kai kaɗai, a ce da kai kaɗai na tsira a duk taron nan, to na ji daɗi na. Sai ce to ya annabin Allah, kai haƙuri. Ice Habib bin Malik, kakka damu kanka ba, ni fa nake da Allahu, shi kuma yake da komai, kai tambayar ka. Sai ce to yanzu gashi rana ce, amma abin da nake so da kai, ya kusa Aba Jahal, suka ce na'am. Ya manyan sarakuna da attajirai, na'am, ga tambaya zan masa, in neman wannan tabba in ya amsa, in ba ku bi shi ba to kun yi asara. Kuna ji? Suka ce ai in dai mun ji tambaya ta ratsa mu wacce ba amsa ce, ba mu taɓa ma irinta ba, za mu bi ka. Sai ce tun da kuke ba ku taɓa ma wannan tambayar ba, kuma ni zan ma ita yanzu. Ina so ka roƙi Ubangijinka wannan ranar, ka ce i zuƙe ta, ba ma buƙata haskenta, ka ce duhu isa ko duniya ce diɗin, na kusa kai ya gane na kusa, bare na nesa i gane na nesa. Haka muke buƙata zuwa juma'a kawai. Annabi ce bayan wannan fa, ice a kai wannan tukun. Sai ce duk haɗe tambayar taka gaba ɗaya. Sai ce annabin Allah, da ɗaya bayan ɗaya, ce duk haɗe mun ita gaba ɗayan ta in ji ta. Wannan dai ka ce rana ta zuƙi haske, duhu isa ko kar in gane ka, bare na can kar in gane na can. Ice gaskiya ne. Ice to idan wannan ya faru, ka ɗaga kanka sama, in ka ɗaga ga shi yau wata kwanansa 7, ka kirawo shi ka ce i bayyana, i fito kowa i gan shi ƙarara, ka ce ya cika tsartsar daren 15 da 15. In ya cika tsartsar, ka ce i sama i kamar tauraro, in ya kamar tauraro, sannan kai kiransa duniya izo nan ƙwaryan maka muke so, watan da kansa ya sauko maka. Idan watan ya zo nan duniya, ga Ka'aba can, ka ce ije ya ɗawa fi so 7. In ya ɗawa fi so 7, ka ce ya dawo nan gaban ka zo ya tsaya, ya tsage gida biyu, ɗaya rabin ya gabas, ɗaya yamma. Wancan ya faɗi kalmar shahada, wannan ijaddada. In sun yi wannan, su dawo gaban ka su tsaya, su gaya mana wane ne kai, ya kaci agun Allah, ya Allah ya ɗauke ka. In sun gaya mana kai haka, wannan watan in shiga ta wannan tuna, wannan in shiga ta wannan, su zo jikinka, ɗaya watan ya tsaya bayan ka, ɗaya ya tsaya a ƙirjinka. Idan mun ga wannan, ka ce su fito. In sun fito, ka ce ɗaya shiga ta saman rigarka, ɗaya shigo ta farjin rigarka ƙasa, su sake da ƙirjinka su tsaya, su ba da shaidar wane ne kai, kuma da ya aka yi suka san ka, ya aka yi suka yi imani da kai. Wannan muke so, in mun ga wannan shikenan. Sai a baja miƙe, to jama'a a gyara fa, tambaya ta kai tambaya. Ai ya ji an yi ma abin da yake so. Sai ce Habibu Malik yayi, ai yanzu muka san za ka yi tambaya, amma da ka je gida ka dawo kana ta ɗaga hannunsa, ai mu hankalin mu a tashe yake. Sai ce ai na gaya muku yi haƙuri, ai zan tambaye shi. Annabi alaihi salatu wassalam da a gama wannan tambaya, sai ya tafi dutsen Abaka sai ice Aliyu, ice na ce zo Ali. Ali ya hau kan dutsen, annabi ya hau can saman dutsen. Jim kaɗan ya riko hannun Ali suka sauko. Manzo Allah ya girgiza hannunsa, sai ruwa shar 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 shar. Ice Ali tari, Ali ya tara, Abdurrahman ya tara, Abubakar ya tara, Umar ya tara, Usman ya tara. Ice ku yi alwala. Suke alwala, shi ma annabi yayi. Ya hau kan dutse, su suna ƙasan dutsen, ya sallah raka'a biyu. Sannan isa ko ga rana gaudariya a kansu. Sai ce Habib Malik, to za a fara ta farko. Waccan addu'ar na taɓa ba ku ita, na ce manzan Allah ita yake fara yi. Yi haka, ice ya sami addu'a'i, ya alimai sirri wa najawa wa ya mudrikal absar wa huwa al-latiful khabir. Sai ga Jibril ya zo, kan ya ce khabirin sai ya taba shi ana. Allah ya ji ka, ya ji bukatarka, kuma ya biya ma ita. Allah ce duk abin da suka faɗa ai yana nan ake wannan abun, yana nan, ya ce ba zai bar nan ba sai ka gama abin da za ka yi. Ka ji manzan Allah.
Shi yasa kullun wallahi in ka sake annabi ya.